Gode, na gode.
Sa'a dai Kaura.
Eh, ya ake?
Sai dai kuma na ga wani sha'ani da ban a dai garin nan Kaura ban taɓa ji an ce kayi sata ba.
A wannan kuma ai ba halina ai mai kyau ne.
Ba mu taɓa ji an ce ka katanga ko jikin gidan wani ba.
Ina ba.
Wani sha'anin rashin gaskiya.
Ai ba ma hasada za a yi mun da munafinci ba za ka tarar da ni a wannan layin.
Wannan gaskiya ne, to amma sai na ga akuya kuma ta gidanmu. Wannan kadarar ta gidanmu ce.
Ita wannan din?
Wallahi ta gidanmu.
To na rantse da Allah ba ta sata ba ce. Sirra ba nake bin kuɗi da jibo shine suka bani ita a madadin kuɗi na.
A ne ma ba ta ne sata kai ba. Kai ma banda abinka ya za ka je ka bi waɗanda ba su da sana'a suka tafi hauka binni suka dawo a haukace suka zo suka ɗora akan hauka ka ce ka ga a gurin su ka siya kai ma.
Ai duk sai ka sa jiki na ya sanyi. Saboda ni wannan sun shigo min da wata almandahana kenan. Ni ina ganin na riga an yi riga an yi ta ta kare maman mai ya raman ya zagi mai.
Eh wallahi ta dada mai kokwaci. Billahi.
To ga akuyar gidan ku karata.
Wallahi.
Gibson. Gibson. Ya kamata ka gaya mana yaushe ne bikin nan naka, ko kuma yaushe aka sa rana ta bikin nan naka, ba don komai ba, domin ai tashiya a cikin garin nan, mu zo mu taraliya a cikin garin nan wadda ba a taɓa yi ba, mu nuna wa 'yan cikin garin nan muna da masoya a cikin birni, mu ne muke da matasa a birni, kowa namu ne. Mu zo ai tashiya a garin nan, mu nuna musu cewa gwamna ma namu ne.
Kana bani mamaki wallahi. Ana ruwa ya ci makaɗi, kana ganga ta jiki. Sai an magana ka ciwo a gaya maka ranar biki. To ranar biki yaushe? Gida sun riƙe mun wuya, sun hana ni gaban hatsi a kan bikin nan. Yanzu tunanin da nake kawai me zan caza musu wanda zai tayar musu da hankali. Wallahi shi nake tunani kawai yanzu.
To abin da za ka yi musu icaza musu hankali ko ya tayar musu da hankali ko kuma ka ɗauko magana ba zai wuce abu ɗaya ko abu biyu ba, ɗaukar magana ƙarshe kuma kafin ka yi an yi. Ƙarshe mutum shi zai zo iji kunya ma daga baya ka bar wa iyayenka abin faɗi. Saboda haka ni abin da nake so da kai, kar kai abin da za a ce Allah wadai. Ka je kai abin da kai ma wata ran ka haifa a zo a yi wa naka ba za ka ji daɗi ba, ko ba haka ba? Kuma iyaye sai an bi su a hankali in kana son ƙarshe yi kyau. Ka bar komai a hannuna.
Allah.
Ƙwarai kuwa, ni na san garin nan kuma ni ne ɗan garin nan kuma ni nake da 'yan garin nan. Duk wani abu da ake a cikin garin nan da mu ake. Ba ga in tsiya ta tashi ba ta harkar siyasa mu ake ɗaukowa. Duk mutum ɗaya ka san nawa ake totse mun 5,000 in na yi rafkana, in na je na 5,000.
Duka.
Eh.
To amma yanzu kai a je lahira a ce kai wanda ya maki liman zagayo nan ya za ka yi?
Eh. Wa? To ba Allah gafurin rahimu ne, kan na je na tuban Allah yadda ba za ka kai ni wuta ba. Kar ka irin ta mutane man a riƙa kafirta mutum, ana koran mutum daga musulunci. Haka suke fa mutane.
Sai a ce jinin gare.
Eh, a riƙa ai wannan yaran mushrikai ne, ai abin nan ne, sai ta wani abun nan. To haka Allah ya ce, sa akai ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Kai bari in gaya maka in wannan maganar za ka yi.
Eh.
Kat! Martaba ya gama aiki.
Eh. Haba.
A gabansu wallahi ake bayani ke cewa a dinga dogon bincike kafin a yanke hukunci akan al'amari.
Ka je ba canji yanzu. Ka tafi. Yawa da la'asar ka zo karɓi canjin. Allah ya iko. Kuna sayan dami guda kun koma sayan na naira. Wannan zamani da yadda ga mutum ai zai gode Allah kawai.
Zai rayuwa ba zai duba Allah ba, to Allah ba zai dube shi ba. Me yasa muka shiga cikin haula'in rayuwa? Muka shiga. Salamu alaikum. Baba, barkanmu da yamma.
Amma alaikum salam. Yawa lafiya lafiya lafiya, alhamdulillah.
Ina gajiya? Muna lafiya, ya himma? To baba, an yi abun kunya. Allah shine da zamani, shi yake tafiya da zamani, kuma komai a hannun Allah yake. Ba wanda ya isa ya ƙara, ba wanda ya isa ya rage, sai abin da Allah yi. Duk mun rikice, kaga mutum yana tafiya kamar ana kiransa yana waiwayawa. Yanzu shekaran jiya sallah muke yi a bayan layi, kawai maimakon liman ya ce assalamu alaikum sai caye Allah ya sauke. To masifa ta faru ba dan komai ba, domin me? Dokokin Allah da muke bi muna harɗe su, shi yasa muka shiga masifa. Mu koma ga Allah sai Allah ya dube mu.
In muka koma ga Allah, Allah zai dube mu. Wallahi komai sai arziki ya yalwata a ƙasar nan, muna da arziki a ƙasar nan, amma ba mu rabu da masifa ba, domin mu muke ja kanmu bala'i, mu muke ja kanmu masifa saboda muna take dokokin Allah.
Na'am. Me ke tafe da kai?
Ɗanka ya yi abin kunya.
Abun kunya?
Ɗanka ya yi abin kunya.
Abun kunya?
Ƙwarai kuwa.
A ina kenan?
Yanzu baba, kowa ya riga ya san ka a cikin garin nan, ku ne ku a cikin garin nan wajen shekarar ku 100 da kusan 13 a garin nan. A ce muna tsakaninmu mu da ku akwai makotaka, a ce ɗanka ya zo ya ɗauki ‘yar uwata ya zo ya mata cikin shege. Yanzu me za mu dubi irin wannan lamari? To ba wani abu ba ne isa mu iyayenmu sun nuna mana cewa duk inda babba yake a girmama babba. To kuma in na je na yaɗa wannan abun me nai? Ni ma abun kunya za a ce da gidanmu, shi yasa na ce bari in zo mu san yadda za mu yi a sitirta a haɗa auren nan. Ka yi haƙuri mu ma mu haƙura.
Yaro, ka ji tsoron Allah. Idan ka ɓoye mun, ba za ka yi duk wani abu za ka yi, Allah subhanahu wataala yana jin ku yana kallon ku. Ba za ku je ku kitsa wani abu ba. Ku zo ni da ban gani ba, ku faɗa. Duk fa abin da za ka yi tanadi alkhairi.
Babu abin da nake so in nuna maka.
Kaga.
To dama idan da zaka ce ba haka ba ne, ai komai da ka sani Allah yana gani. Ko?
Kai, ni ban ba da amincewa ba. Ba zai yiwu ba. Kana nufi ka je ka kitsa wannan abin za ka zo ka gaya min in yarda da shi? Wannan karan baka yi nasara ba. Ka duba shigar Jibo daga yake, kai ma shi kake.
Yo a shiga ne?
Wannan shine shigar addinin musulunci, wannan shine shiga na al'ada, na gargajiya. Mu iyayen namu da suka taso wannan shigar muga suna yi, ba za ku yi koyi da mu ba? Ko iyayen naku mata da suke gida haka sutura da suke sakawa kenan. To bari in gaya ma wani abu. Ba zai yiwu ba. Ba ɗana ba, har kai da ban haifa ba a garin nan ba za ku taɓa ɗauko abin da kuke na ba daidai ba mu bashi. Ba da yamu ba. Ka kiyaye. Ɗa ba na mutum ɗaya ba ne.
To yanzu baba da kake yin wannan magana a goshina kaga an rubu da zaka ce ba ƴar uwata bace, ƴar uwata ce mana, kanwata ce jini na. Kuma yanzu ƴan uwanka mutum nawa ne a goshinka an rubuta an ce wannan ɗan uwanka ne baba? Zan yi ƙarya ne? Zan ƙirƙiro abu haka kawai in ƙaƙalo abu saboda Allah in zo in faɗa?
Yaro, yaro.
Eh?
Da kai da Jibo ina muku fata Allah ya shirye ku. Allah kuma ya dawo da ku hanya madaidaiciya.
Shikenan, tunda dai so ake a ga abun kunya. Eh, tunda abun kunya ake so i biyo baya. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Mugun ji mugun gani, Allah ya kiyaye mu, Allah ka tsone idan asara. Tunda na zo ne maka bayanin nan, ne maka tauna, ne maka haɗiya baka gani ba, ba don komai ba, kar a yi abun kunya. Ka ce shiga ta, ka ce waye, amma ai ka ga shiga ta, ka ga zuciyata. Sanin zuciyar mutum ba sai dai Allah ba, aka fasa kuka ba sai kai bayani ba.
Wannan ƴaƴaye namu da suke garin nan mata, Ubangiji Allah ka ba su mazajen aure. Wa'annan ƴaƴa samari kuma Allah ka aurar da su.
Bawan Allah, bawan Allah.
Wallahi da ka tsaya da na sarce ka.
Lafiya kai da Allah, lafiya zaka shigo gidan mutane ba sallama?
Lafiya kenan ga inan ɗanki ya nuna miki.
Sai ka shigo gidan mutane babu sallama?
Sallama kenan na ce ga ɗanki nan ya nuna miki gwaggo.
Ba ka da hankali ne? Ba ka da hankali ne? Sai ka ce gidan arna? Kai kuma yi min shiru da baki, kai ka janyo mun dan kuka mai janyo uwarsa jifa.
Na saurara miki saboda ina da tsofaffi, na san darajar tsofaffi na.
To shikenan, Allah ya maka albarka.
Amma da ba don haka ba ke kanki ma kaddamar miki zan yi. A yanda na tafi a fusacen nan ba ni daga kafa.
To shikenan.
Yawwa, amma na duba darajanki a matsayinki na dattijiya.
To Allah ya maka albarka.
Kayana suka je suka ci min.
To
Kullum ne musu magana akan kuɗi na sai su rinka min yawo da hankali. Kuma na ga ba matakin da ya kamata in ɗauka wanda ya wuce in ɗauki mataki da hannuna in ƙwata ma kaina yanci. In na baje shi ko na cire masa kafar hagu shi kenan.
ɗana, ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri don Allah, don Annabi, don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am baba. Sallallahu alaihi.
Ɗana, ka yi haƙuri.
Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ɗan kuka ne mai janyo uwarsa, nawa ne kuɗin?
Naira 4,000 ne baba.
To in Allah ya yarda za a kawo min adashi na, ka zo ka karɓa a hannuna, ni zan baka kuɗin. Ka yi haƙuri don Allah.
Yanzu ma babu kuɗin kenan. To darajar sayyidina Rasulullahi da kika ce mun ɗaga ƙafa.
Eh, eh, to Allah ya maka albarka.
Saboda duk abin da aka ce mana annabi, arzikinsa muke ci duniya da lahira.
Eh, to Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Mun ɗaga ƙafa akan wannan. Duk lokacin da Allah ya sa kika kawo shi kenan.
Eh,
Amma kai wallahi da ba don ka ci arzikin tsohuwarka ba, wallahi da na ƙaddamar ma. To, ye?
ka yi haƙuri. Ka yi min shiru don Allah. Yawwa, to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Arzikin annabi za mu iya min komai yi ma mutum komai wallahi.
Eh, gobe, gobe ka zo ka karɓi kuɗin ka 4,000.
Allah ya baki in ma bai samu ba gwaggo ki sake samun rana.
Babba baya magana ne, magana ɗaya ake gobe. Allah ya ka zo karɓi kuɗinka.
An gama.
An gama gwaggo. Amma ban taɓa ɗora addan nan a kafaɗa in sauke ban sauke ta na zub da jini ba sai wannan karan saboda arzikin Annabi.
Allah i maka albarka.
An gama gwaggo. An gama wallahi gwaggo.
Allah i maka albarka. Allah i maka albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka kawai ka je ka ɗauko min bala'i. Ina zaman zamana. Ni wannan tafiya binni bai mun ba. Wannan tafiya binni bai mun ba. Ka je binni ka dawo kana ɗauko min magana. Duk makota a dinga yi da ni.
Ce ba daɗi, haƙuri yaya, in dai tuwa ce ba daɗi, haƙuri yaya. Kash, kash, kidugwash, tsire gaye, kash, kidugwan, kidugwash, tsire gaye.
Kai, kai, kai. Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka.
Tsare gwaggo kash, kidugwan gwan, kidugwan, tsire gaye, gaye, kidugwan gwan, kidugwan, tsire.
Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka.
Ya? Ai biki sani ba gwaggo. Adda ce kawai ba ta sa na gudu. Adda ce kurin. Amma da na fita binni. Eh gwaggo ce na kina ƙoƙari da mu, kina ƙoƙari da ni wallahi.
To, Ubangiji Allah ya shirye ka zuwa birnin ne duk idan yo wannan da baka je birni ba muna zaman zaman mu.
Amin gwaggo, amin. Inda ya ware. Wannan gaskiya ne.
Abokanai suka ruɗe ka ka kama hanya ka bi suka tafi birni, to kuma birni ni bai kara mun komai ba sai takaici da bakin ciki.
Wannan gaskiya. Aya madam po de ba se se me de banto be da se ya mama ma jidi kwam de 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 se ye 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 de ye to ye.
Kaga tun da ka dawo, tun da ka dawo ka koma ka koma maka.
Aya madam po de kwam so ya me be dam po de ba so ye be I am ya jidi kwam ya de de se so me de so.
Ni ba na son waƙoƙin nan.